تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فألم أن هاهنا شيئين: حكم الشرع وهو أن تأخذ ما أتاك مما ولا تسأل إلا أن تتيقن أنه غصب وحرام بعينه. وحكم الورع وهو ألا تأخذ من أحد شيئا حتى تبحث عنه غاية البحث فتستيقن أنه لا شبهة فيه بحال، وإلا فترده. فإن قلت خالف الورع الشرع وحكمه، فألم أن الشرع موضوع على اليسر والورع موضوع على التشديد والاحتياط، ثم الورع من الشرع أيضا، وكلاهما في الأصل واحد، لكن للشرع حكمان: حكم الجواز وحكم الأفضل والأهوأ، والأول حكم الشرع والثاني حكم الورع. الحمد لله. Shehu rahimahullah ya ce fa'alam anna hahuna shay'aini, ka sani a cikin wannan al'amari ɗin nan akwai abu guda biyu, ko a nan akwai abu guda biyu dangane da abin da ya shafi karɓar kyauta daga hannun masu mulki da kuma karɓar kyauta daga hannun 'yan kasuwa da masu sana'o'i. Ya ce akwai hukunci guda biyu ko abu guda biyu. Na ɗaya shine ce hukumar shar'i, akwai hukuncin shari'a, wa huwa an ta'khudha ma ataka mimma zahiru sala, shine ka karɓa abin da duk ya zo maka wanda a zahirinsa kyakkyawa ne, wato babu wani alamar mugun abu tare da shi a zahiri, da ka gani abu ne na kirki, daga hannu na kirki ya fito, baka shakka akan wannan. Yace kurin sai ka karɓa, wala tas'al, ba sai ka tambaya ba wannan na halak ne ko na haram, illa an tatayaqana annahu gasbun aw haramun bi ainihi, sai inda ka samu sakankan cewa wannan abin da ya zo maka gasbun, mai mulki kwatar sa'i daga hannun talaka kuma ya ɗauka ya baka, ko kuma haramun ne tsuransa shi wannan abin ya ɗauka ya baka, to a nan ne ba za ka karɓa ba. Wa hukumar wara'i, na biyu kuma shine ya ce shine hukuncin tsantseni, wa huwa Allah ta'khudha min ahadin shay'an. Hukuncin tsantseni shine kar ka karɓi wani abu daga kowa hatta tabhasa anhu gayatal bahsi, sai ka yi bincike, haƙiƙanin bincike tukunne iya ƙarfinka, fa tastaqina annahu la shubhata fihi bihalin, kuma ka tabbatar babu shubha a ciki, ba ma haram ba ko ta wace irin fuska. Wa illa, in ko ba haka ba, ka tarar akwai shubha ba ma haram ba, to fa taruddahu, sai kamar ka ce ba ka so. To wannan shine hukuncin tsantseni, ba hukuncin shari'a ba. Hukuncin shari'a da abin da ya zo zahirinsa baka ga wata alama ta illa ba, karɓa za ka yi kai shiru. Amma idan hukuncin tsantseni ne, to sai ka bi diddigi, ka yi ta bin diddigi iya iyawarka. To shi kuma wayannan abubuwa guda biyu ɗin nan mutane mataki suke kaiwa. Akwai wanda matakinsa na farko musulmi ne kurum, akwai wanda yakan wuce matakin musulmi ya shiga matakin mumini, sannan yana taka mataki ya wuce ne ya shiga matakin salihi, sannan gashi nan muttaki, sannan ware tsantsenin ya shigo ciki. To wanda suka kai matsayin wato takawa, to suna taka matakin lan tabluga manazilal muttaqina hatta tatruka ma la ba'sa bihi khawfan mimma bihi ba'sun. Ba za ka kai matsayin masu tsoron Allah ba sai ka bar abin da babu laifi, domin gudun kar ya zame maka zaniya ko tsani da in ka taka shi za kuma ka aikata laifin. Abin da mutum ya san 100% halak ne, babu komai a cikinsa, in dai akwai wannan matsayin da mutum ke kai, sai ya bar shi, in dai ya san in an tafi a hankali wannan zai zame masa matattakalar da zai taka ya aikata haramun, to sai su bashi. To matakai matakai ne. Idan imanin mutum da ƙarfin abinsa bai kai ba, kowane irin ƙoƙari ba zai iya wannan abun ba. Amma in Allah ya kai shi din, to zai san ma lokacin da zai taka ya ci gaba da yin Wayannan abubuwan ba, amma dai a hankali hankali mutum yana tattaka matakai, yana bin Allah, yana ta kokartawa, sai ga Allah yana ta ƙara shi kamar da yake ƙara masa jiki, yana ƙara ƙarfi, yana ƙara girma, abinda zai iya ɗauka ba da zai iya ɗauka. To da haka mutum yake kaiwa wannan. Yace fa in qulta, idan ka ce khalafa alwara'u shar'a wa hukmuhu, to ai tsantseni ya saba wa shari'a da hukuncin ta kenan. Sai ce fa alam, ka sani, anna shar'a, ita shari'a, mawdu'un alal yusri, an ɗora ta ne akan sauƙi. Allah ya shar'anta shari'arsa akan sauƙi, yana cewa ma ja'ala lakum fid dini min haraj, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Haka Allah ya ɗora ta akan sauƙi. Akwai hukuncin azima, akwai hukuncin kuma rukhsa da a ka'idar shari'a. Hukuncin azima shine sai a ce maka da kaza da kaza da kaza haka ake so a yi shi, a ƙayyade maka adadi da gwargwado, kawai haka za a ce maka ake so, shine azima. Sai a ce maka da kaza da kaza da kaza an hana ka yin sa, haka ake so ka bar shi, shine azima. To idan ka samu kanka a cikin wani kunci kuma, sai shari'a ta sauko ƙasa, sai ta maka rusa, sauƙi, sai ta ce da kaza da kaza gwargwadon nan nace na rage maka. Yanzu misalin sallah, ai raka'a huɗu ake a zahar, da asar ma huɗu, isha ma huɗu, sai ne ake kira wannan hukuncin azima. To idan tafiya ta kama kafa, sai a mai da su biyu biyu, to kaga rukhsa kenan. Kaga cin naman alade da sun mushe da makamantansu, to sai aka ce an hana, wannan azima kenan. Amma man durra gaira bagin wala adin, sai ce fala isma alaihi, kaga rukhsa kenan. To ita shari'a kan haka aka dora ta. Sai ga jin zaka yi sallah a lola zaka yi, amma idan mutum bai samu ruwa ba ko ba shi da lafiya, sai ce fata yamma Musa idan ɗayyiba, shikenan sai a yi taimama. Kaga an sauka daga wancan hukuncin na azima an dawo ruksa. To ita shari'a kullum akan haka take ta tafiya, akan haka take ta tafiya, saboda ita ta ƙunshi kowa da kowa, da rarrauna da mara rauni, duk suna cikin wato gwadabanta kan burtalinta. Saboda haka akan shar'anta ta akan wannan. Kuma tafiyar musulunci dama ana tafiya ne akan gwadabe na raunana, siru sayar ad'afikum. To idan an yi nisa, to kuma wancan hukunce-hukunce na muttaquna, na salihuna, na ahalul ware, to wannan sai a hankali a hankali, kowa irin da karfinsa da gwargwadon motsa jikinsa da gwargwadon ruhinsa zai dinga kaiwa, kuma sai ga kuma ana tafiya da kanin wani, wani kuma a tsalle a tsere masa wancan, a tsere masa wancan, a tsere masa, kowa kuma sai ya ɗau mataki. Shikenan sai matsayi, sai magana sabiqu ila magfiratin min rabbikum kuma gashi nan ta shigo, sai kuma zalimun li nafsihi ta shigo, sai muqtasid ta shigo, sai sabiqun bil khairati bi iznillahi. To haka ake samu a tsarin tafiya. To saboda haka ita shari'a a farkonta, a tsorinta, hukuncinta akan yusr ne, sauƙi. Wal wara'u mawdu'un ala tashdid, shi ko tsantseni an ɗora shi ne akan tsauri, wal ihtiyadi, da kuma kaucewa fadawa hadari. Shi dama akan haka tsantseni yake, kaucewa fada hadari. Wajen kaucewa fada hadari ko dole sai an samu tsauri a cikin wannan wanda ba za a yi ba tare da an kula ba. In mutum yana da wannan matakin, to sai ya samu kansa a wannan. Yace to shi akan haka aka dora shi. Yace summal wara'u min ash-shar'i aidan, sannan tsantsenin yana daga cikin shari'a kuma dai. Wakilahu ma fil asli wahidun, duk su biyun a asalin su tushen su abu guda ɗaya ne. Sai ce lakin li shar'i hukumani, ita shari'a tana da hukunci guda biyu. Hukumul jawazi shine hukunci na halacci, wanda kawai sai ta ce ta baka dama ikaza ikaza ikaza. Kusan da an ce da al'asul fil ashiya alhillu, asalin komai halak ne na duniya, sai wanda nasi izo ya ce ya hana kaza, ya hana kaza, ya hana kaza, hana kaza, to shikenan sai a rufe su wa'annan sun yi ba halak ba. To saboda haka ya ce hukunci ne na hukunci na ɗaya aljawaz, halacci. Na biyu shine hukumul afdal wal ahwadi, shine hukuncin abin da yafi, wal ahwadi kuma yafi kaucewa fadawa cikin hadari. To hukunci guda biyu ne. Sai ce wal awwal hukumu shar'i, na farkon hukuncin halacci shi ake kira hukuncin shari'a. Wasani hukumul wara, na biyu kuma ana kiransa hukuncin tsantseni. In ka tattara su duk baki ɗaya shari'a ce, shine ya ce ba su da bambanci. Saboda haka ya kamata wa mutane sai dai mu ta taka tsantsan din akan irin wayannan abubuwan wayanda rayuwa take ciki yanzu, kamar yadda ya faɗa din. Lokacin da mutum ya samu kansa a inda wato yake jin tsoron faɗawa Cikin abubuwan da Ubangiji subhanahu wata'ala baya so, ko da abin yana ganin daidai ne, to yakan yi taka tsantsan wajen yin sa, domin shaidan yakan iya mutum shigo shigo ba zurfi, sai ya sa mutum ya aiki na kirki guda 99 duk yanda Allah yake so, daidai wa daida. To a na 100 ɗin kamar ɗorin kaya ne, ɗori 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 an ɗoɗɗora, sai ya ruguje su rajajjaje ga baki ɗaya. Shi kenan ya ɓata mutum lokaci. Duk shekarun da mutum ko watanni ko awanni da ya ɗauka yana wancan aikin, ya dawo da hannun agogonsa baya, wataƙila ba zai iya dawo ya gyara wannan abin da ya ɓaci ba, to burinsa ya cika. To shi ne hukuncin tsantseni akan haka ɗora shi domin saboda taka tsantsan daga sharrin shaidan. Shi yasa Shehu Usmani a wani littafin nasa yake cewa sahabban Annabi alaihi salam sukan bar abu guda 70 duk halak ne, domin gudun kada daga cikin wayannan abubuwan su taka wanda za su je su aikata haramun. Sai na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, lokacin da ya zama khalifa, yana da wata matarsa ya fi son ta gaba ɗaya a cikin matansa. Ran da ya zama khalifa sai ya sake ta. Ya saboda ne? Saboda yana da matsayi na wara wara tsantseni. Ya ce na jin tsoro saboda yana matuƙar santa, duk abin da take so a yi zai yi. Ya ce ni ko ina gudun wannan amana da aka ɗora min ta al'umma, kada wani ila laƙo isa ɗaɗo izo i kalallamce ta ta yadda ta zo ta sa ni a gaba, ba za ta ƙyale ni ba sai na aikata wani abu na ci amanar Allah da manzansa. Yasa ce shi yasa na haƙura. To kaga wannan ware ne, tsantsi ne, ba kowa ne ke kaiwa ba sai wa'anda Allah ya bawa irin wannan matsayi. Saboda haka mutum da zai ci sai ya matsanta wa kansa ba, ya ce dole sai ya gan shi akan wannan. Saboda haka tafiya da yau da gobe takan kai mutum, amma dai abin da ake so a yi taka tsantsan, kar a tsaurara, kar kuma a yi sako-sako, ya zama da dai ana tafiya baina baina. Kar a tsaurara, kar kuma a yi sako-sako inda shaidan zai samu dama, kar kuma a tsaurara wadda za a kai matsayin da duk jama'a za su ɗauka shari'ar musuluncin ga baki ɗaya ma takure jama'a kawai take nufin yi. To in aka samu irin wannan, to tafiya sai ta tafi yanda ake so. To wannan shine ɗan bayanin da Shehu yayi nake ga wasu anan. Saboda haka ina so a yanzu zan yi amfani da wannan damar ne mana murna da fatan alheri na shigowar sabuwar shekara ta musulunci, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1424. Abinda muke roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya sa waccan shekara ta 1423 da ta wuce, Allah ya sa mun yi muwafaka a cikinta. Da abinda muka tauye a haƙƙin Allah ko haƙƙin bayansa, muna roƙon Allah ya cika sa mana. Abinda muka zama mun aikata wanda ba haka Allah yake so, muna son yafe mana. Kuma abubuwan da muka yi wanda haka yake so, muna fata ya karɓa. Muna roƙon san ya karɓa, ya ajiye mana, ya kare mana, kada wani abu ya taɓa wannan alherin har zuwa yawman alƙahu. Kuma ina so na ja hankalinmu akan ita rayuwa. Abinda ake so da ita shine ci gaba, domin ana cewa man tasawa yawmahu fa huwa maghbunun, wa man kana akhira ayyamihi, man kana akhira ayyamihi sharrahuma fa huwa mal'un. Wanda kwanakinsa guda biyu da jiya da yau suka yi daidai a wajen alherin da ya samu, to wannan yayi asarar zuwa duniya. Wanda shekarar waccan da ta wuce, bara waccan, nasarorin da ya samu da na bara wadda ta ƙare ɗinnan kusa ran Lahadi, in mutum ya zauna ya yi nazari ya ga bara waccan shekara ta 1422 nasarar da ya samu, da kuma ta shekara ta 1423 nasarar da ya samu, ya ga sun yi daidai, to sai ya kuka, sai ya kuka, ce fa huwa magabun, wato ya samu asara, ya tozartar da rayuwarsa da damar da Allah ya bashi ta tafi ba a bakin amfani ba. Amma man kana akhiru ayyamihi sharrahuma fa huwa mal'un. Wanda kuma waccan shekarar bara waccan alheran da i a cikinta sun haura na bara, to wannan kuma ya zama, wato ya zama mal'uni ma, ba shi da daraja a gurin Allah ko da fuka-fukin sauro, ya zama mal'uni kamar kusan la'ananne wanda aka sallame shi sallamanne, ba shi da wani amfani kuma. To saboda haka ake ta ƙoƙari a ɗaura ɗamara. Shi wannan shekara da ta wuce, yanzu sai mu ɗaura ɗamara wannan da ta shigo, Wato iya abin da muka samu a ciki, in Allah sa za mu ga ta ko ba za mu ga ta ba ma, mu zage dantse, mu tashi tsaye, mu bi Allah subhanahu wataala, mu aikata ayyuka na alheri fiye da wanda muka yi a wancan shekarar da ta wuce. Wannan na jan hankalin mu akan wannan. Sannan ita hijiran nan wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, akwai karatu a ciki wadda mu al'ummar musulmi a yau za mu ɗauka ni aiki da shi. Na farko, abin da nake jan hankalinmu ni la'akari da shi dangane da hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shine wato kyakkyawan hange na shugaba da kyakkyawan zaɓi da shugaba yakan yi. Me nake nufi a nan shine hangen da Annabi alaihi salam ya yi wa Mus'ab dan Umair, yana shekara 17, ya mai da shi shine farkon jakadan musulunci, ya tura shi Madina. Shi kuma saurayin ɗan shekara 18, 17 ya zaɓi Allah da manzansa alaihi fiye da duniya. Ya shiga Madina ya zage dantse shekara ɗaya, sai ya rubuto Annabi sun takarda, ya ce babu wani gida a Madina da ban sa wani a cikin musulunci ba. Kaga akwai karatu a nan cewa matasa su dinga sharholiya, matashi zama daga bal sai karta sai zuwa zance, ba wani abu da yake da ya fara dan harkar musulunci shikenan sai kuma ya zama citta mai yajin fari ya watsar. Kaga ba matakin matasa ba ne wannan. Ga matashi dan 17, duba abin da yi. A ƙarshe ta aka kai duk Madina suka musulunta. Aka zo aka yi kulla yarjejeniya, Annabi alaihi salam ya hijira ya koma Madina. Karatu ne ana hangen da Annabi alaihi salam masa, ya kalle shi, ya kalle irin imanin sa, ya bashi wannan aikin, gashi kuma aka kai ga nasara. Sannan na biyu, abin da za mu kula da shi dangane da hijira shine wa'asa an takrahu shay'an waja'ala Allahu fihi khairan kaseera. Yawa zaka ki abu, sai Allah saka alheri mai yawa a ciki. Lokacin da za a yi hijirar ba wanda yake so. Annabi alaihi da kansa yake cewa Ubangiji, ka san ina son maka, amma na fita daga cikin ta, dole an kore ni, na roƙe ka kai ni inda ka fi so. Bayan an je can, so Bilal zazzaɓi irin na Madina, muka dinga mashashara, sallah daga zaune, kullum cewa suke la'anallahu Umayyah bin Khalaf, Allah ya la'anci Umayyah dan Khalaf, ya kore mu daga Makka inda muke jin daɗi, mu zo muna shan wahala. Sai da addu'a sannan Madina ta zama daidai a gurin su. To kaga a farkon abun ba ne so, amma me ya dawo? Alheri. Aka sami ar-raudatu sharifa, gurin da yake Annaba zai ce ma bayyana baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Aka samu Baqi'ul Garqad, wannan makabarta ta Madina, wadda in an mutu ranar alkiyama Annabi zai sa su a gaba tare da rakiyar mala'iku a tafi filin alkiyama, suna cikin ayarin Annabi alaihi salam. Aka samu Quba, inda Allah ya ce lama sujin usisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fihi. Aka samu masallacin na Annabi alaihi salam, aka samu ansaru a wannan guri, aka samu mutane da dama suka zo, musulunci ya bunƙasa, ya bunƙasa, ya bunƙasa, wanda a Madina akwai ma'alim inda Annabi sun je ya sallah, ya wani aiki na alheri sama da guri 360. To kaga da farko ba a so, amma daga baya wai ja'ala Allahu fihi khairan kaseera, ta wannan ne musulunci iya da a duniya gabaki ɗaya ifan sama. To kaga da wannan kallon ya kamata mu dinga yau hijira, da abin da ma ba ma so, to idan shari'a haka take so mu haƙura mu ko ba daɗe ko ba jima, to za mu ga alherinsa. Karatu ne na biyu ko na uku dangane da hijira shine Allah ya aje tsarin hijira dan ta zama, dan a maida Annabi alaihi zama alƙibla ta musulmi ai koyi da shi. Lokacin da Annabi alaihi zai yi Isra'i, an wahala da zai Isra'i, ai Jibrilu ne zai tsaga kirjinsa, an sake tsaga kirjinsa tsakanin Hadimu da rijiyar Zanzan da ɗaki nan, Jibrilu sake tsaga kirjinsa, aka sake mara wani abu, suna ka baraka suka hau ya tafi. Tafiya kwana 30 a ɗan ganganin lokaci, daga nan ya wuce ya tafi duk inda Allah ya nufa za shi, ya ga asrar na Ubangiji ya dawo. Amma da za a yi hijira fa, an ba shi tago, an ba shi albaraka. Me yasa ba aka ba shi baraka a Isra'i? Saboda al'umma sa ba wanda zai Isra'i, ba wanda zai yi. Amma wannan hijira fa magana ce ta addini, a zo da shi mukiya su zo su takura, ta ya za a fita? Idan aka ɗauke shi ta buraka daga Maka aka kai shi Madina, to sauran al'ummarsa a har ƙarshen duniya da me za su koyi? Babu. Sau da aka sai aka ɗora shi akan yabi hanya irin ta mutuntaka, dan na bayansa su zama sun koyi karatu. Na farko, Darasin cikin hijira shine ɓoyen sirri. Lokacin da za a hijiran nan aka ware inda lokacin da za a fita, da kogon da za a shiga a yi kaba tukunna, da kwanakin da za a yi, waɗanda za su san gurin aka ware su, wanda zai aje raƙuman da za a hau aka ba shi raƙuman yana kiwata su, da wanda yake masanin geography ya san tafiya a cikin sahara aka tanade shi, amma duk maka bata san wannan ba. Abin nan Amir ɗan Fuhaira, Abdullahi ibn Urayqidi da Asma'u bintu Abi Bakar Siddiq da Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhuma da Annabi alaihi salam, ga kuma irin sai na Ali radiyallahu anhu, duk aka tsara abin da za a tsara, babu wanda ya san wannan. To ga wannan karatu ne babba. Lokacin da ya zo Annabi sun zai fita, ce suna Ali ya zauna akan shimfiɗar sai ya zauna, ya fita yana karanta Yasin wal Qur'anil Hakim, ya wuce je gidan Sina Abubakar, ya ce shikenan zo mu tafi, ya fito suka wuce kogo. Asma'u ta sani, daga baya ta bi bayan su, ta je da abin da za a kai ta kai maka, ana ta hayaniya amma ba a san a ina suke ba, ita kuma ba ta magana ba. Bayan an samu wannan, in ta je ta dawo, shi kuma Amir dan Fuhaira, Abdullahi ibn Urayqi sai ya kora dabbobi, awaki ya kewaye ce ta gurin, sai su tattake sawunta, dan ma kar abu sawunta a gane inda ta ji, sai ya kora da dabbobin ije yi wannan. Da kwana 3 ta cika, ana kawo musu labarin maka da duk matakan da aka ɗauka a maka suna ji, ba wanda ya san. Da kwana 3 ta cika, shi ƙwararren sanin geographin kawai sai izo, aka kawo raƙuman suka hau, sai musu jagora tafiya Madina. To kaga wannan karatu ne ba wanda ya sani. A ƙarshe suka tafi, ba a san baya aka yi ba, sai daga ba suka dinga jin aljanu suna yau a gari suna caje zallahu khair rabbun nasi khaira jazaihi rafiqaini qala khaymatay ummi ma'badin kuma nazala bil birri summa tarahala fa ablaha man amsa rafiqa Muhammadin. Suna ta masa waƙa, suka nuna cewa sun je gidan Ummi Ma'badin, lokacin suka sauka aka tatso nonon nan a irin akuyan nan zaga a rama, ba nono, tana kwance tana ta gudawa. Yace Abasun ta ce babu, sai wani ta ce ba ni dama mana, sai ta ce ga ta nan, sai kawai ya zage hannun rigarsa haka ya zage, sai ta ga tangalin hannunsa malam, shi bai sani ba, sai ta tsaya tana kallon abin taɓa gani ba, shi kuma yana ta aike ga ya saba akuya, sai ta ga akuya sambal kamar roba, ya sai kawo ƙwarya yana tatsan nono, ita ta ƙare masa kallo. Yanzu ana so a faɗi sifofin sai dai a ce maka ummi ma abadi, so ta samu damar yana aiki bai ankara ba, ta ƙare mar kallo, saboda kunya ba a ɗaga kai kuwa ya ƙare masa kallo, sai dai ƙananan yara yake ɗora su akan cinya, ya ɗora ƙeyarsa a cinya, idansa yana sama, to ko kansa ƙasa yake su suna iya ganin fuskarsa. To kaga an samu wannan darasi na ɓoyen sirri da kuma cikakken tsari, komai a tsara aka yi shi, wanda za a yi tafiya tare da shi an tsara shi, wanda zai zauna a kan shimfiɗa annabi sai ya yi musu baba rodo, shi kuma an tsara shi, inda za a shiga a zauna a fake tukunna har neman da ake lafa sai da aka tsara shi, wanda zai dinga zana kawo musu labarin gari da duk matakan da aka ɗauka da lokacin da za a kawo an tsara shi, wanda zai bai ɓadda sawun an tsara shi, lokacin da za a fito da mata abin da za a hau a tafi an tsara, wanda zai jagora ya san hanyar da za a wuce a tafi an tsara shi. Su da aka karatu ne babba aka ajiye mana na yin hijira. Sannan baya ga wannan shirye-shirye na rufin wayan sirri da kuma fulan, akwai karatu na cewa wato duk lokacin da musulmi za su yi wani abu to su sani rayuwa kamar yaƙi take. Akwai lokacin tafiya a miƙe in ana yaƙi, akwai lokacin dindiki, akwai lokacin jan ciki. In ka ce za ka tafi da rayuwa bai ɗaya, sunanka karyayye. Dole mu koyi wannan darasin a hijira da Annabi alaihi salatu wassalam yayi. Ai saboda abin da nake so in ja hankalin mu a nan, lokacin da Sina Umar zai hijira radiyallahu anhu, yayi ai fitowa yayi, ya je ya dawafi ya ce ga Umar zai yi hijira, wanda yake son uwarsa ta yi asararsa, matarsa ta zama gauruwa, ɗansa ya zama maraya, ya biyo ni bayan kwarin nan. Rana a tsaka ana kallo, ya fita ya tafi. To kaga an ce aka ce dukkan wanda ya hijira a ɓoye banda Umaru, kaga sai aka ce shine ashja'un nasi, aka ce a'a, manzo Allah sallama shine ashja'un nasi, ya fi kowa sadaukantaka da jarumta. To amma shi me yasa yayi a ɓoye wanda ya fi jarumta kuma wanda bai kai jarumta bai a fili? To sai aka ce shi sai na Umar radiyallahu anhu tasarrufun fardi ne, Wato aiki ne irin na mutum ɗaya wanda ba kowa ne zai koyi da wannan ba. Amma na annabi sun shine alƙiblar musulmin duniya gaba ɗaya, ya aje ka'ida ne wadda kowa in ya samu kansa lura ga yanda zai yi, shi yasa ya fita ta wannan hanyar. Karatu ne a cikin wannan hijira ta annabi alaihi salam. Sannan isassu Madina a wannan lokacin sai aka sami abu guda biyu: ga masu hijira wanda su abin duniya gaba ɗaya baya gabansu, kowa ya watsar da dukiyarsa da garinsu da duk abin da ya mallaka ya taho wannan garin, kowa ya taho ba shi da komai. Su kuma mutanen garin su kuma suna zaune da 'ya'yansu da matansu da dukiyarsu dan kare, su ma sai suka nuna ba ita ce a gabansu ba, sai suka dinga tattara ta, aka samu hijira, aka samu nusra. Ga wanda suka hijira, ga masu taimako. Sai mutum ya tsaga gidansa biyu, ba zai zaɓi ɓangare ɗaya ba, sai ce da wanda ya hijira zo zaɓi ɓangaren da ka fi so, sai ya bashi. Sai je gonar sai ya tsaga ta, shi ya san kan gona, ya san inda ya fi bada amfani mai yawa. So da in ya tsaga an zaɓa zai kaga sai ya zaɓe gurin da ya fi amfani, sai zai kira wanda ya hijira ce zaɓi ɓangaren da ya maka. In ya ga mutum ba shi da mata sai ce zo mu shiga gidana, sai na masa iyalin sai ce zaɓo ce taimaka in sake ta ta gama idda ka aura. To haka suka yi, shine wannan zuwan da suka yi suka isa Madina. Babban karatu shine an samu mutane iri-iri. Na farko an samu talakawa masu wada zuci, talakawa masu wadatu su ne suka kafa Madina, musulmin Madina. Sannan da masu kuɗi masu godiyar Allah masu kyauta, sannan da 'yan kasuwa masu amana, akwai alƙali adali, jagora mai haƙuri. To wannan shi aka kafa, ko yau ko gobe in musulmi ba su da wannan babu inda za su. Wannan shine karatun da nake so mu kalla. Talaka mai wadatar zuci. Kaga a yanzu duk wanda ya fito ce zai taimaki talaka sai ya janye, saboda zanzoma za a taimasa. Wanda yake da abin yi sai ya bari in ya ga akwai gurin taimako ya daina tafi ce a taimake shi. To ina talakawa kuma? Talakawa a wancan lokacin mutum zai je ya yi, ya je ya dako, amma in ya samu kuɗin dakon nan fafutukarsa kafin ya bawa iyalinsa abinci ya ware abin da zai bayar sadaka. Sai ya je ya garuwa abin da ya sai na ruwan nan kafin ya yi fafutukar ya ba iyalinsa sai ƙoƙarin ware abin sadaka. Sai je gona ya bar ruwa ko ya noma ya kodago, abin da aka biya shi kafin ya tunanin iyalinsa sai ƙoƙarin abin da zai bayar sadaka. Mahuci zai saka, idan ya sayar sai ya ware kuɗin da zai sake sayan wata kabar, sannan ya ware kuɗin sadaka, sannan kuma ya ware kuɗin da zai taimaka iyalinsa. To shi musulunci yake ci gaba. Masu kuɗi sun ƙoƙari suke ta su ma su ga ya za su taimaka, kowanne a tunaninsa ya za a samar da al'umma wacce take nagartacciya, kowanne so ke taimaka, kowanne so ke taimaka, kowanne a mahallinsa aiki yake iyayensa. Yan kasuwa, ɗan kasuwa zama as-saduqul aminu, amintacce mai yawan gaskiya. Ba za ka samu algus ba, ba za ka samu cin ƙazamar riba ba, ba za ka samu kowane irin nau'i na ha'inci daga maɗe a harkar kasuwanci ba. To haka suka yi wannan aiki, aka sami isari, kowa fifita masala ɗan uwansa yake akan tasa. In maslaha ka tai kawai ta ɗan uwanka, ƙoƙari kake ka bar masa, shi ma ƙoƙari yake bar maka. To da haka aka kafa mujtama na musulunci na Madina, wanda Ubangiji da kansa ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. To wannan shine abin da yake so na ja hankalin mu duba Allah, mu kwatanta irin wayannan abubuwan da ake ciki, ko mu gane Annabi alaihi salamu tunda ita so da kiran nan nasa, duk wanda izo gurinsa ibada gaskiya da shi ya ce masa to idan al'amarin nan ya tabbata me nake da shi? Ku duba tarihi, ba taɓa samun annabi sun ce zaka samu kaza na duniya ba, bai taɓa yi ba. Zaka zama shugaba ko zaka samu mulki ko zaka, bai taɓa yi ba. Duk abin da aka yi, abin da kawai zai ce in kun cika falakumul janna, kura aljanna nake ba ku tabbas. Me yasa aka yi haka? Saboda a nuna cewa abun duniya kai ne kake da iko da shi, ba shi ke da iko da kai ba. Amma da an ɗaga maka abin duniya zaka zama bawansa, sai ka zama baka ƙauna kowa sai wannan abun duniyar, baka ganin girman kowa sai wannan abun duniyar, baka ragawa kowa sai da wannan abun duniyar. Saboda haka mutum ya zama angalala sai inda iska ta kada, ya zama bawa marar amfani, ba shi da kowace irin manufa, ko me zai a duniya don maslahar kansa kawai zai. To yau duniyar yau sai ta zama haka. In dangantaka tsakanin ƙasa da ƙasa za a kafa don maslaha ake yin ta, ba don wata manufa ba.
Dangantaka tsakanin mutum da mutum da matsala, in za a yi amini da amini, ba irin amintaka irin aminci irin na da ba ne wanda ake su da manufa, sai kowanne yana kusantar wani ne ta me zai dosana isamu na duniya. Auratayya ita ma sai ta zama ka in za a yi aure, mace mai take ganin za ta samu nata na duniya a gurin namijin, shi ko me zai samu in ya aure ta na abun duniya. Saboda haka gaba ɗaya sai muka juye muka sauka daga wancan tsarin na Annabi alaihi salam. Maimakon muna ƴaƴa duniya ta zama a hannunmu muke sarrafa ta, sai muka juye muka zama bayi, duniya ta take juya mu kawai. Saboda haka ina so mu kalli wannan darasin. Duk abin da ake da Annabi sai ce in auhu falahumul janna, haka kurin yake faɗa. In kun cika, aljanna ta tabbata gare ku. Duk abin da aka yi masa ke in kun cika aljanna, in kun cika aljanna. In aka zo gurin yaƙi ya ce la yuqtalu yawma muslimun sabiran muhtasiban muqbilan ghayra mudbir illa adkhalahu Allahu aljanna. Haka ya ce. Lokacin za a yi Badar ya ce ba wanda za a kashe yau musulmi yana mai haƙuri mai neman lada a gurin Allah, ya fuskanci abokan gaba bai ba su baya ba, face sai Allah ya shigar da shi aljanna. Haka ake. Da aka zo za a yi aran gama, aka yi fito na fito a Badar tsakanin Utuba da Shaiba da Rabi'a da kuma da su kuma ɓangaren sabon Annabi sallamu da Hamza ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu da kuma Ubaid da kuma Ubaida da kuma Ali radiyallahu anhum. Kaga suka fito suka zama kini da kini, yan Qurayshawa tsantsa dukkaninsu. Kaga da aka yi wayannan aka karkashe wayancan guda ukun da Utuba da Ubaida da Utuba da Rabi'a da Shaiba, duk aka aika da su lahira. Kafin mutan Maka su motsa su shirya tunani kawai sai Annabi sai ce qumu ila jannatin arduha samawati wal ardu, ku shiga aljanna. Dan da nan suka far musu aka yi ta yi. Da aka yi wannan Harisa da irinsu mahaifiyarsa ai ta zo tsohuwa ce ta rarrafo ta ce Rasulullahi sai tambaye ka zan yi ɗana yana ina, in yana aljanna shikenan, in kuma aljanna zan yi ta kuka. Sai ce mata aljanna iri iri ce, waladuki ashabal firdaus al'ala. Shi ya riga ya tsare sa, ya tafi firdausi ta ƙarshe kawai, ya ƙure dukkan abin da ake so a samu. To wannan shine yanzu tunanin mutanen yau gaba ɗaya, ɗauka suke almara ce lahira, aljanna almara ce kawai, abin duniyan nan shine matsayin iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu kuran. Saboda haka Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu fahimta. Sannan magana ta ƙarshe da zan yi dangane da hijiran nan, bayan Allah nan duk barin guraren da suka yi saboda me suka bari? Sun bar Maka da sauran garukan saboda ba za a bar su addinin ita ba, sallah ba za ta tsaya ba, azumi ba zai tsaya ba, zakka ba za ta yiwu ba. Guri ne na shan giya, guri ne na bautar gunki, guri ne na zinace zinace, guri ne na fin ƙarfi da danniya. Sai suka bari suka koma inda babu wannan. To wanda yake raye a yanzu shi ma dole akwai hijira tare da shi. Sai mu ɗauki magana Annabi sai mai ce al-muslimu al-muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Sai ayi hijira ta kaurace abin da Allah ya haramta, abin da Allah ya ce kar mu ji da kunne, mu ma hijira ce sai mu daina ji. Abin da ya ce kar mu gani da ido, kar mu gani. Abin da ya ce kar mu faɗa da baki, kar mu faɗa. Mu'amalar da ya ce ya hana mu yin ta, to mu daina yin ta. Dukkan wani abu da ya ce kar mu yi, to mu bashi. Kaga mun hijira daga miyagun ayyuka mun koma kan kyawawan ayyuka. Yan uwantaka da aka dinga kullawa da mutanen Madina da masu hijira a yanzu ma akwai ta. Duk lokacin da ka riƙe wani kace ya zama dan uwanka saboda Allah, shikenan ka kulla wannan al'ukhuwatul islamiyya. Ubangiji ya ga wannan abun, shine abin da zaka yi masa kai bajinta. In ka yi sallah kanka kaiwa, in kai azumi kanka kaiwa, kamar da suka yi da Annabi Musa alaihi da Ubangiji, ina sallah na kaza, ce kanka kakewa, kanka kaiwa, kanka kaiwa. Yace Allah na tuba, to me zan yi naka? Sai ran da kuka kulla soyayya tsakaninka da wani saboda ni, to sannan ni kuma kamun. To wannan shi nake jan hankalin mu akai dangane da hijira, mu koyi karatu a ciki, ba mu ta wani karance karance ba, amma ga abin da za mu yi aiki da shi mu watsar. Allah ya sa wannan shekarar ta shigo da alheri ga dukkanin al'ummar musulmi na duniya ga baki ɗaya. Allah ya ci mana canji daga halaye waɗanda suke marasa kyau da miyagun ɗabi'u da kuntace-kuntace da ƙasƙanci da musulmi suke gani a duniya. Allah kai mana canji zuwa haske na imani da hasken shari'a da hasken takawa da haɗin kai ga al'ummar musulmi da kuma izza da girma da buwaya ta addinin musulunci da musulmi A wannan shekarar kuma Allah kai mana gafara duk abin da muka yi da ya wuce, abin da kuma zai zo nan gaba a rayuwar mu, Allah mana roƙonka kai mana kariya, kai riko da hannayen mu, kai mana jagora, kai gafara gare mu, kai gafara ga mahaifanmu, kai gafara da kakanninmu, kai gafara ga dukkan wani wanda yake da dangantaka da mu, kai gafara ga dukkanin musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, marasa lafiyar da suke Allah ka ba su lafiya, wanda kuma rashin lafiyar ba ta tashi bace ka sa su cika da imani. Allah ka kare lafiyar mu, ka inganta ta, ka ba mu ikon sarrafa ta inda kake so. Na roƙonka ka haɗa kan al'ummar musulmi, ka sanya ƙaunar juna tsakanin musulmi, ka fitar da gaba da ƙiyayya da hassada da ganin ƙyashi a tsakanin musulmi. Irin gangamin da ƙasashen kafirai suka yi saboda musulmi, Allah muna roƙonka ka maganta, ka shiga ciki, ka faranta mana rai, ka faranta mana, ka yi mana maganin su, ka ɗaukaka musulunci da musulmi, ka sa wannan ya zama sanadi na haɗin kan al'ummar musulmi. Wannan rauni da Annabi alaihi salam ke faɗa zai samu al'ummar musulmi, Allah ka sa ba yanzu ba ne, kuma in ya auku shine din Allah ka sa alƙawarin ya cika kuma ya wuce. Ka dawo da musulmi ƙarfin mu, ka sa mu zama muna da izza, duk abin da aka musu na kaskanci Allah ka kuɓutar da mu, ka sa mu zama bayinka wanda za mu zama mashi'arka a doron ƙasa, mu canja kowace irin igiyar ruwa ce mu mai da ita inda kake so. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalam.
Alheri Allah ya tukuici da gidan